Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Ga Lada Ga Al'ada. Shirin Ga Lada Ga Al'ada shiri ne da yakan tambayi al'umman musulmi akan wayansu abubuwa da ya shafi addinin su, musamman ma abin da ya shafi ibadoji, wanda Zulaiha Uthman take gabatarwa. A yau kuma Salisu Umar Salinga zan gabatar da shirin a madadinta. To a yau muna da wani muhimmin tambaya ne wanda duk wanda ya ci wannan tambaya zai tashi da ₦1,000 har 5,000 gasa a hannuna, wayanda wayansu bayin Allah 'yan Najeriya ne amma mazauna ƙasan waje. Ɗaya yana zama a New York, wato Baba Salu, ko da ke afuwan na ce ɗan Najeriya, mutumin Ghana, amma yana zama a New York. Sannan kuma akwai wani ɗan Najeriya yana zama a Mozambique wanda yake ya je yin course. Sun ga yadda shirin ya ƙawatar ya burge su, hakan ya sa su ma suka ce za su ba da nasu gudunmawa a cikin wannan shiri. To a yau muna da tambaya abin da ya shafi ibada, ma'ana sallah. Za mu shiga gari mu tattauna da al'umma mu ji yaya ake sallah, sannan kuma wayansu abubuwa ne wajibi, ma'ana farillai kenan a sallah. Duk wanda ya gaya mana yadda ake sallah, cikakkiyar sallah, sannan kuma ya gaya mana wajibabbu abubuwa a sallah, to insha Allah rabbi zai tashi da ₦1 har ₦5,000. Saboda haka Maryam Umar, Rukayya Usman da Rashid, na ga suna cewa su ma za su shiga wannan gasa. To shikenan, wannan gasa mun ba 'yan STV dama, amma sai mun gama da jama'an gari tukuna. Idan ba su ci ba, to sai mu gayyaci ɗaya daga cikin ku ko kuma dukanku, ko ma ku zo ku ansa mana wannan tambaya. Saboda haka masu kallon mu, ku biyo mu cikin gari ku ji yaya wannan lamari zai kasance. Malama, za mu so mu ji sunanki.
Sunana Salamatu Abdulrahman.
To malama Salamatu, kin ga hannuna ga kuɗi nan, ₦1,000 ne har guda biyar, wanda za mu yi miki tambaya ne akan abin da kika sani kuma kullum kina yin shi a matsayin ki na musulma. Kin yadda mu yi miki tambayan?
Eh, na yadda a yi min. Allah ya bani ikon ci.
To amin. Malama Salamatu, idan mutum ya yi alwala, kyakkyawan alwala, ya gama alwala, da ne zai yi sallah na farilla, ina so ki siffanta min yadda ake sallah.
Sallan farilla?
Eh.
To, idan mutum ya riga ya yi da alolan shi, zai yi sallah. Daga farko zai fara da kabbaran harma. Sannan ya karanta ko kabbaran harma ma sai na yi?
A'a. Kawai ai gashi kin faɗa da baki.
Daga farko mutum zai fara da kabbaran harma. Daga farko dai niyya. Sannan kabbaran harma. Daga kabbaran harma sai mutum ya karanta Fatiha. Daga karatun Fatiha sai mutum ya karanta sura. Daga ka gama karanta sura sai mutum ya yi ruku'u. To, daga ruku'u mutum zai yi addu'an da ake yi a ruku'u. Sannan ya ɗago daga ruku'u. Shi ma akwai addu'an da ake yi. Ko zan iya karantowa?
Karanto mana, duk ɗaya ne. Ai duk abin da nace ake a sallah zaki ga.
Ok, to shikenan. Bayan mutum ya yi Fatiha, ya karanta sura, to sai ya yi ruku'u. To idan ya yi ruku'u, zai ce, zai ɗago daga ruku'u, zai ce sami Allahu liman hamidahu, Allahumma rabbana wa lakal hamd. Sai ya sa Allahumma sayyiban nashi'an. Sannan mutum ya je sujada. Daga sujada shi ma yau a ruku'u mutum zai karanta subhana rabbiyal azim so uku. Sannan ya ɗago. In ya ɗago sai ya tafi sujada.
Ya ake sujada?
Sujada shine mutum shine idan zai ce Allahu akbar sai ya yi sujada, zai kai gwiwan shi ƙasa.
Na'am.
Ehen, to shi ma zai karanta subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi.
To ai shi sujadan ya ake yi?
Sujada shine mutum zai tafi ƙasa gaba ɗaya.
Na'am.
Tafukan hannukan shi za su fara zuwa ƙasa.
Na'am.
Sannan gwiwan shi, sannan wannan, sannan gwiwukan ƙafafuwan shi, sannan goshin shi. To sannan ya karanta wannan addu'a na subhana rabbiyal a'la.
Sannan ya ɗago, shi so biyu ake yi.
Shi sujadan ko?
Eh, ba kamar ruku'u ba, ruku'u so ɗaya ne. To shi ma still idan ya sauko zai ce astaghfirullah, astaghfirullah so biyu, sannan ya koma ɗayar sujudan. Sannan in ya ɗago, to in sai ya ci gaba da raka'an In mai raka'a biyu ne, sai ya ci gaba da raka'a biyu.
In kamar mai raka'a biyu ne ba?
Shi ma still raka'a biyun haka zai karanta.
Abin da aka yi na farko shi za a yi na biyu.
Yawa, shi za a yi na biyu.
To.
To in kuma mai sallan mai raka'a huɗu ne, to Fatiha kawai zai a karanta a na uku, sannan na hudun ma Fatiha ne kawai, sannan mutum ya yi tahiya. Yau a na biyun zai yi tahiya na farko, amma ba zai yi sallama ba. Sannan ya miƙe ya kawo raka'a biyun Fatiha kawai. Sannan ya sallama, sannan ya karanta, sannan ya tahiya na biyu. A tahiya na biyun zai yi cikakkiya da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya yi da neman tsari daga Dajjal da azaban kabari, sannan ya sallama.
Sallallahu alaihi Wato addu'a dai zai a cikin tahiya.
Zai dai karanta wannan wanda dai abin da nasi ya zo da shi kenan, sai ya sallame.
To, sai ya sallama. To alhamdulillah, masu kallon mu, mun ji Salamatu ta yi mana bayani dangane da ainihin sallah. To tambaya ta ƙarshe wanda yake shine zai baki dama ki ci wannan 5,000 ɗin. Duk da tambaya na farko dai akwai inda kika ɗan yi tsallake kaɗan, amma babu matsala. Kila alƙalanmu za su iya miki sauƙi. Amma suna ma kallon mu ga can suna ɗaga hannu suna cewa kin yi ƙoƙari. To amma tambaya ta biyu wanda yake shine zai baki daman cin ainihin wannan 5,000 ɗin. A cikin wannan abu da kika ambata na sallah, akwai wasu abubuwa wanda yake wajibi ne a yi shi a sallah. Menene su?
Kamar niyya.
Ɗaya.
Kamar karatun Fatiha.
Biyu.
Kamar ruku'u.
Uku.
Kamar sujada.
Huɗu.
Dagowa daga sujada.
Biyar.
Kamar tahiya.
Shida.
Kamar da sallama.
Bakwai.
Akwai natsuwa.
Takwas.
A wurin sallah ba.
Takwas.
Akwai daidaituwa.
Tara.
Akwai kabbara takbiratul ihram, kabbaran harma.
10.
Akwai dagowa daga ruku'u ma.
Shi ma dai kin faɗe shi.
Dagowa daga ruku'u, sujada, karatun Fatiha, wata kabbara da kabbara.
To, lokacin fa na ina ta
Akwai jeranta farillai.
Eh, kamar me jeran tafarillan wannan ya kin koma wani ɓangare na alwala kuma
Okay, to na gane, haka ne. Karatun Fatiha, ina ga kamar dai na kawo kamar guda 10.
Masu kallonmu, kun ji ta zayyano abubuwa na ainihin cikin wajibai na sallah. To amma sai dai mu ce kash, ta rikito, ta rikito. Ga 5,000 amma dai baki ci ba, saboda akwai abu guda ɗaya da ke kawo wanda ke gaskiya baya cikin farillai, wanda ke wajibi ne a yi shi a cikin. Masu kallonmu, muna yi ana jin daɗi, muna bari ana ji haushi. Ga wani 5,000 nan kuma na tare da wani bawan Allah mai bakin gilashi. Me suna malamin?
Sunana Haruna Dan Zaria.
Malaru a Zaria, birnin ilimi Alhaji. A wanda ma dole ko in fara sa maka aljihu ne ma kafin abun nan.
Sai rufe kuma kawai.
Malam, siffata mana ake sallah.
Wato sallah, yanda ake sallah. Farko zaka zo da niyya.
Na'am.
In ka zo da niyya.
Ya ake niyya?
Zaka eh?
Ya ake niyya?
Niyya tana zuciya ne.
Masha Allah.
In ka zo da niyya, zaka yi kabaran harama, ka tada iqama.
Ya ake kabaran harama?
Zaka yi Allahu akbar, Allahu akbar. Daga nan haka kai ƙarshe.
Shine kabaran harama.
Eh, daga nan sai na uku sai ka daga hannu sama, ka ce Allahu akbar, ƙarshe kenan.
To shi wannan Allahu akbar da na ƙarshe, shi me sunan shi?
Shi Allahu akbar din? Ai wajibi ne, dole ne, farilla ne.
Ok, shi wancan Allahu akbar, Allahu akbar, shi Allah shine kabaran harama.
Harama ne.
Shi kuma wannan Allahu akbar kuma shi wajibi ne.
Wajibi ne ka daga hannu.
To madalla.
So daga nan sai ka karanta Fatiha.
Na'am.
Sai sura. Sai ka yi ruku'u. Ka ɗaukako. In ka ɗaukako sai ka koma ka yi sujada.
Na'am.
Ka sa goshinka a ƙasa.
Wannan gaskiya ne.
In ka yi haka sai ka yi sau biyu. Sai ka dawo ka miƙe, ka sake karanto Fatiha.
Yadda kai na farkon nan.
Eh.
Ka sake
Eh, Allahu, ka miƙe tsaye ka yi Allahu akbar, kaga shi ma farilla ne.
Wajen sujada nan da kake ambatan sujada, ka siffata mana da baki ya ake yin shi.
Sujada, yanda ake sujada, in ka sunkuya da goshinka ka sujada, in ka koma kanka ƙasa ka sujada, ka sa kanka a ƙasa.
Kai ake sawa ko me ake sawa?
Da hannaye, da ƙafafuwa, da goshi, har da hanci.
To shi yasa na ce
Eh, har da hanci.
To.
Shine sujada.
To.
To za ka ɗaukako, in ka ɗaukako kuma, so shikenan, idan ka ɗaukako za ka ci gaba da karatun Fatiha.
Kamar da ya na farko dai zaka maimaita.
Sai za ka yi na biyu.
To mu ɗauka yanzu kayi na biyu, sai me kuma?
Daga nan shi kenan sai na uku. In mai raka huɗu ne, in mai raka uku ne. To shi ma za ka karanta Fatiha, sannan sai ka sake sujada da ruku'u.
To sai me?
Kamar na kai na wancan.
To sai me?
Daga nan kai wannan ka kammala, ka je ƙarshe, in raka uku ne, ɗaya za ka yi kawai, shikenan sai ka karanta tashiya da sallama.
Sai kai sallama. Masha Allah, masu kallon mu, ya yi mana bayanin sallah daidai gwargwadon fahimtarsa. To alhamdulillah. To yanzu abin da muke so, wani abu ne wanda yake ya zama wajibi, tilas ne, kamar da ake cewa farillai kenan ko na sallah. To kamar menene da menene?
Farko, niyya. Dole ne sai kana da niyya a zuciyanka. Salin nan sai ka zo ka tada iqama.
Iqama shi ma wajibi ne.
Shi ma wajibi ne. Daga iqama kuma sannan sai ka abin nan ka kaddamar da sallah, Allahu akbar, daga hannayenka.
Eh, to shi kaddamarwar shi me sunan shi?
Shi ma farilla ne.
Eh, na ji farilla, amma me sunan shi kaddamarwar? Ai yana da suna. Me sunan shi kaddamarwar nan? Ai yana da suna.
Yana da suna.
Eh, tunda ai gabatarwa ne ko? Ka nuna cewa ka shiga sallah kenan, ai yana da suna.
Ka shiga sallah.
To mu je kar ka manta sauran, mu je.
Yawa.
Kila kafin mu gama zaka tuno.
So in ka ɗauka ganinka daga nan shikenan sai karatun Fatiha. Daga nan sai sura. Sai ruku'u.
Duk wannan farilla ne, karatun Fatiha da sura duka?
A'a, karatun Fatiha shine farilla.
Ai farilla muke so mu ji.
To farilla karatun Fatiha, daga nan sai ruku'u. Dole ne sai kuma sujada. Sai kuma zama na tashiya. Sai kuma sallama.
Na'am. Ok, shi zaman tashiyan farilla ne, shi kuma tashiyan kuma fa?
Ita ma farilla.
Farilla ce, ok.
Ita ma farilla ce.
Na'am.
Yawa.
Sai me kuma? Sai abu na ƙarshe ai.
Sai abu na ƙarshe?
Eh.
Eh, sai sallama.
To masu kallon mu, Bazazzagi dan Zaria ya yi mana bayani dalla dalla, amma magana na gaskiya ya rikito. Eh, baba, ka daure ka ci wannan 5,000 din. Baba, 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 kana ta a'a, ka daure ka ci 5,000 ɗin nan baba. Kullum fa sai an yi sallan nan fa. Baba, ka ji ga 5,000, ka daure ka shafa ta ka ji. Ni za mu da baba. Ba ni baba, ba ni kawai mu da baba Allah. A baba. Baba, ka tsami da kai.
Saurara.
To.
Kwalwa ta ba zai iya ɗaukan magana ba ne.
Baba tsaya, sallah ne fa da kake kullum, ba wani abu.
Kwarai da gaske, na san rukunansa, na san
To shi to ba mu su ba. Baba, 5,000 fa. La ila baba ya haba baba. Yanzu to yawa ga ma mai nono za ta ci 5,000. Ba mai nono yanzu ga 5,000. A yi mana bayani dalla. Ba za ki yi ba. Sallan fa kawai fa za ki mana bayanin da ake yi. Ba da Allah. To masu kallo, yanzu ma muna tare da wata, za mu so mu ji sunanta.
Sunana Fatima Abdulrahman Bamalli.
To Fatima Bamalli Abdulrahman, za mu miki tambaya abin da kike ne kullum wanda ya shafi addini. Kike ba mu dama mu miki tambaya?
Eh.
To muna so ki mana bayanin sallah. Ya ake sallah?
To sallah dai kowa ya sani wajibi ne ga musulmi. Kuma yanda ake yin sallah, to za ka yi niyya ne idan lokacinta ya yi, kuma ana so ana buƙata ka yi akan lokaci. To sannan za ka yi niyya. Idan ka yi niyya, an kira sallah, za ka sa niyya. Idan ka yi niyya, to za ka je ka yi alaula. Bayan ka yi alaula, sannan ka zo ka gabatar da wannan sallah.
To ya ake yi?
To yanda ake gabatar da sallah, idan ka gama alaula, to za ka tafi ka ɗauko sallayanka. Idan ka ɗauki sallayanka, za ka shimfiɗa.
Dalla dalla kenan.
Sa'annan ka already dama ka sa niyyan za ka yi sallah ne, saboda ya zama wajibi a kanka. So zaka, idan mata ne, za su saka hijabi, za su rufe dai duk wani jikinsu kai ya fito, saboda za ka gana da Ubangiji. So shi kuma namiji dama an sani kawai idan ya sa kaya daidai, ko bai rufe ko ina ba dai babu matsala. To sannan zaka sa niyya, sai ka yi kabbara. Zaka natsu farko, sannan ka yi kabbara. Bayan ka yi kabbara, Shine Allahu akbar.
Ya ake kabbarar?
Sannan sai mutum ya sa hannun shi haka. To sannan sai ya fara, sai akwai addu'an da ake yi kafin a fara karatun sallah. To sannan a zo kafin a fara Fatiha, akwai addu'an da ake yi. So sannan sai mutum ya zo ya karanta Fatiha, sai ya zo ya karanta sura. So bayan ya gama karanta sura, sannan zai yi tafi ruku'u.
Ya ake ruku'un nan?
Yanda ake ruku'u shine zai yi kabbara, sannan ya saka gwiwoyin shi, ya zai ɗan durƙuso, shi bai dai tafi ba, shi bai abin nan ba, zai dai yanda dai kamar za a ɗaura ma mutum ko da ƙwai ne haka, ba zai faɗa a bayan shi ba. To sannan hannayen shi suna kan gwiwoyin shi.
Wato zai dafa gwiwan ne ko kama gwiwan zai ko zai dafa gwiwan kenan.
A zai dafa shi ne hannayen, ba kamawa zai yi ba. To haka ake ruku'u. To bayan ya yi duk wani abubuwan da ake gabatarwa a ruku'u, to sai ya ɗago. Bayan ya ɗago, sannan zai tafi sujada. Idan ya tafi sujada, shi ma sujadan zai saka gwiwoyin shi zai zamana suna ƙasa, tafukan hannun shi straight suna ƙasa, goshin shi ya tafi ƙasa, sannan har hancin shi ma na so ya ɗan tafi ƙasa.
Masha Allah.
To sannan sai ya gabatar da duk wasu addu'o'in da ake yi a cikin ruku'u, sujada amin, sannan sai ya ɗago.
Gaɓoɓi nawa ne shine suke ba da cikakken sujada?
Gaɓoɓi?
Eh, na jikin ɗan adam in zai yi sallah musulmi ba? Nawa ne suke yin sujada tare da shi?
Gaɓoɓi shida ne.
Da ina da ina da ina?
Akwai gwiwoyi guda biyu.
Ɗaya.
Akwai tafukan hannu guda biyu.
Biyu.
Akwai goshi.
Uku.
To hancin ma ba dole ba ne gaskiya.
Ok, ba dole ba ne ko? To masha Allah, to mu je.
To sannan sai ya ɗago daga ruku'u sujada ɗin, sannan sai ya ƙara karanta Fatiha. Idan Fatiha, idan raka'a kamar biyu ne, zai ƙara karanta Fatiha shi ma.
Wato zai sake maimaita daidai yanda
yanda yayi, shi ma haka zai ƙara maimaitawa.
To sai me?
To shikenan, idan ya gama gaba ɗaya sallan, in raka'a biyu ne, in ma raka'a uku ne, to in huɗu ne ma, bayan ya gama zai zauna a ƙarshen raka'a ɗin shi zai zauna, zai yi tahiya. Sannan idan ya yi tahiya zai saka hannayen shi akan gwiwoyin shi, zai da ɗan dinga ɗan mammatsa haka hannun shi haka, ɗan dinga motsawa haka. So sannan ya gabatar da tahiya. Bayan ya gama tahiya sannan ya yi sallama. To shine.
Ya ake sallaman?
Zai assalamu alaikum wa rahmatullah, zai kalli ɓangaren daman shi, sannan ya zo ya kalli ɓangaren hagun shi.
To alhamdulillah, masu kallon mu, bayan Allah ta yi ƙoƙari ta yi mana bayanin sallah daidai gwargwadon fahimtar ta, amma ita ma bari mu ji abubuwan da yake ya zama dole ne a yi su a sallah, wanda ke in ba su a cikin sallan to akwai matsala, kamar da me da me da me?
Akwai na farko dai, akwai dole za a yi ruku'u, za a yi sujada, za a yi karatun Fatiha, gaskiya dole ne. So
Wannan su Na'am.
sai akwai tahiya ma. Dole ne.
To sai me kuma? Tunda duk wannan abin da kina yin shi kullum.
Eh, to akwai kabbaran harma ma.
Madalla. Sai me kuma? Madalla. Kin san dai sallah dai wajibi ne.
Wajibi.
Yawa, kuma dole mutum ya san wajiban shi, ko ya san kuma wanne ne sunna, kuma ya san wanne ne mustahabi duk a cikin sallan, ko?
Na'am.
To yanzu dai kin gaya mana wajibai, ko? To alhamdulillah, masu kallo, gaskiya ta yi ƙoƙari, ga dai kuɗi naira ɗaya ɗaya har 5,000, amma za mu ce ta rikito. Alƙalan musamman haka da hannu. Muna tare da wani bala, za mu so mu ji sunanka.
Yusuf Tudun Nufa.
Malam Yusuf Tudun Nufa, kaga wannan nawa ne a nuna?
5,000.
5,000.
Na'am.
Zan maka tambayan abin da kake yi kullum, so biyar kake yin shi a yini. In ma ka ga dama kana iya ƙarawa da nafila, amma dai alhamdulillah sallah.
Na'am.
Ina so ka siffanta min da baki yanda ake sallah tun daga farkon shi har zuwa ƙarshen shi.
Daga alwala kenan?
A'a, sallan kawai. Alwala ai mazaunin shi daban.
Zan yi iƙama in na zo.
Iqama ko?
Eh.
Yawwa.
In na yi iƙama sai na karanta, sai na kabbara harama.
Na'am. Wanne ne zai zo farko? Iqama ne zai zo farko ko?
Iƙama ne farko.
To madalla.
Sai na kabbara harama, sai na karanta Fatiha, sai na karanta sura.
Madalla. Haka
In na karanta sura sai na yi ruku'u. In na yi ruku'u sai na ɗago daga ruku'u, sai na je zuwa sujada.
Wannan gaskiya ne.
In na yi sujada sai in ɗago, sai in ƙara komawa sujada, sai in ƙara dawowa, sai in ƙara miƙewa.
Wannan haka
Sai in karanta Fatiha da sura.
Anya ba za ka ci 5,000 ɗin ba kuwa?
In na yi kabbara, na karanta Fatiha da sura, sai na ƙara yin ruku'u da kabbara.
Wato abin da kai a farko shi zaka maimaita a
Shi zan maimaita. In raka'a biyu ne in yi biyu, in uku ne in yi uku, in huɗu ne na yi huɗu.
To yanzu mu ɗauka mai biyu ne.
Na'am.
To zuwa ƙarshe, ya ƙarshen yake?
Ƙarshe zan yi tahiya da sallama.
Wannan haka yake. To alhamdulillahi. Shi wajen sujadan da kace zaka yi sujada, ka siffata mana da baki ake sujada.
Na'am. Sujada zan durƙusa in kai goshina ƙasa, ƙafafuwana su kalli gabas, gwiwata tana kallon, hannuwana suna kallon.
Wannan haka yake.
Abin da zan yi kenan.
Wannan in ka yi haka.
Ka cika sujadan ka kenan.
Na cika sujada ta.
To alhamdulillah, masu kallon mu ɗauka yanzu ya ga mana yanda ake sallah. To tambayan da zai sa ya ci 5,000 ɗin ita za mu yi yanzu. Sallar nan kullum kana yin ta.
Na'am.
A cikin abin da ka ambata min, wanne ne ya zama wajibi, ma'ana farilla a cikin su, wanda ke in ba shi to akwai matsala a sallanka?
Ita ce sujada, ruku'u, kabbara harama, Fatiha, sallama.
Wayannan su ne.
Abin da ya zama farilla a cikin sallah guda 17 na zan kawo su koko zan kawo wanne ne a ciki?
Duk wanda ka sani da in ba shi akwai matsala a sallanka.
In babu shi, in ba ruku'u.
Wanda yake wajibi ne, dole shi ne.
Dole ne ruku'u, sujada, Fatiha, kabbara harama.
Ɗaya, biyu, uku, Huɗu.
Kabbara harama shine ya ce karatun Fatiha.
Ka kamo hanya wallahi.
Shine Kabbara harama.
Ga fa 5,000. La ilaha illallah.
Sujada.
5,000.
Ruku'u, sallama.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To Ai wa'annan su ne wa'anda suke wajibi.
Masu kallo, akwai wajibi kuma ya gangaro, amma kuma sai ya tsaya a hanya.
Na ce ruku'u.
Duk ka ambace su. Akwai wanda duk ka faɗe su, wanda yake in ba su to wallahi babu sallah.
Sujada. Banda Fatiha, banda sallama.
Akwai, kawo su dan Allah.
Dagowa daga sujada.
La ilaha illallah.
Dago daga sujada.
Ka karo. Mu je zuwa, ka ga na masa kaya dan ka ci ma 5,000 ɗin nan.
Zan koma sujada. Zan yi ruku'u. Dagowa daga ruku'u. Wannan kuma.
Wannan kuma masu kallo.
Ai na ci wannan kuɗi sai dai Ai ba rikicewa, Allah na ci.
Ya rikito. Aka saura.
Allah Allah ba.
Ga wani ya ce da shi.
Ruku'u.
Ai 5,000 ya wuce ka.
Sujada. Dagowa daga sujada.
Up.
Ai ana faɗi sallama.
Ya faɗa.
Na faɗi sallama.
Akwai abubuwa kusan guda takwas wanda bai faɗa ba.
Salisu babu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Za mu so mu ji sunanka.
Sunana Musa Ilyasu.
Malam Musa Ilyasu, tambaya nake da shi, in ka ci gata 5,000.
Na.
Tambaya ɗaya ne amma tana da harshen damu.
Na. To Allah ya sa na sani.
Amin. Abu ne wanda dama tun kana ƙarami kake yi.
Na.
Kuma kullum kana yi ɗin nan ma ɗazun nan ka gama yin shi.
Na.
Kuma sau biyar kake yi a yini. Shine sallah ko?
Haka.
Madalla. Ka siffanta mana ya kake yin sallah. Kawai a siffa na baki kawai ka ce kana kaza, kana kaza, kana kaza.
To da yake sallan guda biyar ne. Kowace kuma da yana nau'inta.
Kowace. Eh, amma duk iri ɗaya ake yi ai ko?
Eh, duk sallah iri ɗaya ne, amma kowace akwai mai raka'a biyu.
To, yi To yi min mai raka'a biyu.
Mai raka'a biyu ita ce ta sallan asubahi.
To.
Raka'a farko za a karanta Fatiha da sura.
Na'am.
Raka'a ta biyu ita ma za a karanta Fatiha da sura.
Na'am.
Sannan kai ruku'u, kai sujjada, ka zo ka zauna, kai tahiya, ka sallame.
Na'am.
Wannan shi.
Wannan a takaicen takaitawa kenan yadda ake sallah ko?
Takaicen takaitawa.
Duk da dai ka dan bar wasu abubuwa.
Wasu abubuwa.
To dama na ce ai mai harshen damo ne. Akwai abubuwa bayan da wanda idan baka yi su ba kwata kwata ma sallan bata.
Na'am.
Menene?
Na'am, kamar in ka bar farilla.
To lissafa mana farallan da me da me da me wanda ya shafi farilla.
Na farko akwai niyya.
Haka.
Da kabarin harama.
Haka. Wanda yake in baka yi su ba dai baka da sallah.
Baka da sallah, haka.
To sai me kuma?
Akwai ruku'u.
Wannan babu sha babu ja.
Dawowa daga ruku'u.
Babu Babu ja.
Akwai sujada. Dawowa daga sujada. Akwai zaman tahiya.
Haka.
Akwai karatun Fatiha. Na bar su a baya.
Shi yasa nace duk ka tsatsallake. Da mai POS ba tana ta kallo tana cewa in zo in mata ita ce 5,000.
Na'am.
Baka kamun su duka ba fa.
To bari a dawo daga farko.
To.
Akwai niyya. Akwai kabaran harama, akwai tsayuwa domin kabaran harama.
Yawwa.
Akwai Fatiha. Akwai ruku'u.
Ya, babu shakka.
Da dawowa daga ruku'u.
Haka yake.
Akwai sujada. Da dawowa daga sujada. Akwai zaman tahiya. Akwai karatun tahiya.
Na'am.
Akwai zama domin tahiyas.
Haka.
Akwai sallama.
Shine ma babba.
Na'am.
Masu kallon mu, Malam Musa ya yi ƙoƙari amma dai ya rikito bai kawo mun su duka ba. Eh, ga dai 5,000. Baba ya ka ga mu ci in zo? Baba ya ce a'a. To shikenan. Ga dai 5,000, wanda zai iya gaya min wannan abokina ya zaka bani ansa ne? Ya ce min a'a, to shikenan. To masu kallon mu, kamar yadda Malam Musa ya yi bayani dalla dalla akan maganan sallah, haka ne. Kamar yadda na zanta da sauran mutane su ma sun mun bayani. Farko dai A sallan, kamar da malamai suka yi bayani, niyya ita ce farko a sallah, ko?
Haka.
Sannan mai kabbaran harama, sannan tsayuwa domin wannan kabbaran harama din, sannan akwai karatun Fatiha, akwai tsayuwa domin ita wannan karatun Fatiha din, akwai ruku'u, akwai kuma ɗagowa daga ruku'u, akwai sujada, akwai kuma ɗagowa daga Sujada.
sujada.
Sannan kuma zama domin karatun tahiya, wato zama ɗan tsakanin abin nan karatu tahiya ɗin nan, wannan zaman farilla ne. Sannan akwai abin da ake ce mishi sallama.
Sallama.
To akwai kuma abubuwa guda biyu da mutane suka ɗan manta da shi, wanda yake idan ba shi babu sallah, shine natsuwa da kuma daidaituwa.
Natsuwa.
Dan kana sallah kana so shi an ce ba ka da sallah, to yawanci ba sa kawo shi a cikin wa wannan su ne abin da malamai suka yi bayani akan wajiban sallah, wanda in ka bar ɗaya, ba maganan ba ba ne ko kabli, babu sallah a ciki.
Gaskiya.
Masu kallo, yanzu dai ban samu wanda ya ci 5,000 ɗin nan ba, sai a tara a kuma shirinmu na gaba, kila za a samu, don na ga Maryam Umar da Rukayya suna ci cewa ai dama da to ai ku ma'aikata ne. Saboda haka a kasance tare da wannan shiri na Galada